Wani lokacin matsala takan iya sa a ce a rushe gida, ko kuma wani lokacin kawai saboda ra'ayi ko kuma saboda bin yayi. To, kafin a rusa gida ana buƙatar dole sai an kwashe kayan da a ciki. Kwashe kaya tun daga kujeru, tun daga TV ɗin da a ciki, ledar ƙasa, kwanonin dafa, kwanonin cin abinci, tukwane, har da cokula. Bayan an gama haɗe su ko'ina, ana buƙatar a ina za a haɗe su wuri guda waɗannan kayan domin a ƙulle su. Bayan an ƙuƙƙulle duka kayan, haka zalika ana buƙatar abun da zai a saka kayan nan a ɗauke su domin a gudda su daga inda za a rushe gidan nan. Misali, wasu sukan yi amfani da mota, wasu sukan yi amfani da kura ƙarfe domin tura kayansu zuwa inda za a kai. Bayan sun tura kayan nan, za su iya gudda su daga inda za a rushe wannan gidan, sai a kai wani wuri a aje su. Kenan bayan an gama rushe gidan da niyyar kenan za a maido da kayan. To, kamar yadda take kasancewa haka a gida, shi ma a kwamfuta haka ne. A yayin da duk za ka yi formatting, kana buƙatar wani abu da ake ce ma double driver, ma'ana mai wannan suna ɗin double driver. Double driver zai baka damar da za ka je ka copy ɗin kayanka, ma'ana tun daga hanjin kwamfutar, misali USB drivers, har zuwa dukkan wasu settings da ke kan kwakwalwan kwamfutar naka, wanda shi double driver zai baka damar da za ka je ka yi wannan aikin. Idan ka buɗe double driver, wata ‘yar ƙaramar software ce wadda za ka yi backup ɗin ƙwaƙwalwan kwamfutanka. Kamar da yadda ya kasance a ɓangaren gida, to haka yake kasancewa a ɓangaren kwamfuta. Yadda za ka yi shi ne, bayan ka buɗe wannan software ta double driver, akwai ɓangaren da za ka gani, ɓangare guda biyu. Ɓangare na ɗaya shine ɓangaren backup, ɓangare na biyu shine ɓangaren restore. A yanzu da kwamfutar ka take lahiya lau, a yanzu ne ya kamata ka je ka yi wannan abun. Ma'ana ka yi backup, sai ka aje asalin file ɗin kwamfutar naka. Duk lokacin da wata matsala ta faru, dama kamar wanda ya rusa gidan nashi ya yi, kai ma haka za ka yi. Ka riga ka aje file ɗinka a wani waje, ko a memory card, ko a wani hard disk, ko a cikin wata waya. To, da zarar wannan matsala ta faru ka yi formatting, a yanzu baka da buƙatar sai ka je ka ta installing wasu USB drivers, ka ta installing ɗin wani settings, ka yi no, baka buƙata. A yanzu abin da kake buƙata shine kana buƙatar double driver software, sai na biyu kuma kana buƙatar shi wannan file wanda ka yi backup. Da zaran ka buɗe double driver ɗinka, sai ka je ka shigo, ma'ana wajen restore. Bayan ka danna wajen restore, zai buɗe ma wajen da za ka saka file zip ɗinka wanda ka yi backup a wancan kwamfuta ɗin. Kana shigo da shi, zai ma install iyaka USB drivers ɗinka, su ne zai ta shigo maka da su. Na san wataƙila baka fahimci me nake nufi ba. To, abin da nake nufi shine, a lokacin da yanzu kwamfutar ka take normal, babu wani matsala, a yanzu ne ya kamata ka je ka samu wannan software ɗin da muke kira double driver. Sannan ita double driver ɗin nan ƴar ƙaramar software ce wadda ba sayar da ita ake ba, software ne na kuɗi ba, kyauta take, sannan ba ta da wani girma ma. Ka je a Google ɗinka ka rubuta double driver download ko kuma double driver, za ka samo ta, sai ka yi installing ɗinta. Bayan ka yi installing ɗinta akan software na akan kwamfuta naka, za ta buɗe ma wata ƴar ƙaramar driver ne hakan nan. Bayan ta buɗe, sai ka danna ɓangaren da anka ce ma backup. To, a lokacin da ka danna backup, za ka ga ta baka ka duka kayan da ke cikin kwamfutan ka, tun daga USB drivers zuwa settings da duk sauran wasu abubuwa da suke a cikin kwamfutan naka. To, a nan dai abin da ake buƙatar kai, sai ka zaɓi duk wani abu da kake so kai backup a cikin jikin kwamfutan naka. Ko menene kake so kai backup. Sai ka zaɓi abin da za ka yi backup. Idan kai selecting ko kuma ka danna select all, sai ka danna backup. Kana danna backup, zai ce ma to ka je ka zaɓi a wane folder za ka aje ni. Sai ka je ka ƙirƙiri folder da kake so ka aje wannan USB backup naka na kwamfutan. Sai ka yi mishi suna. Idan ma baka yi mai suna ba, shi zai ma kanshi suna. Kana zuwa ka aje shi ya gama yin backup, to ka samu wani memory card, engineer ko kuma in ce ɗalibi, ka aje shi wannan file naka. Bayan ka aje wannan file ɗin, shi ma wannan software na double driver, sai ka aje su tare da wannan file da kai backup na kwakwalwan kwamfutar naka. So wata rana fa tana faruwa kai ma kwamfutar ka formatting, kada ka damu, setting ɗinka za su dawo kai tsaye. So tari idan muka fake daga cikin gida ba tare da mun rusa, idan muka rushe gidanmu ba tare da mun kwashe kayanmu ba.
Kaga bayan an gina wani gida ko ana cikin gina wani gida, abun zai ta damun mu, ko da 'yan aiki ne ko da 'yan menene za su taka kwanoni, robobi, kushin kushin, matallu, kaga ba daɗi. Amma yana da kyau ka face kayanka, ka aza su a mota ko kuma kura ƙarfe, a gudda su daga inda za a yi wannan aikin saboda ko don ƙura. To haka yake a kwamfuta.